Tsarin yadda muka yi shine da ni da ɗan uwana Fadilatu Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum za mu gabatar. Da na ce malam ya gabatar da muguntar ɗan adam, ni kuma in yi alherin ɗan adam. Sai malam ya ce bai yarda ba, ai ni ma na iya muguntar kuma shi ma ya iya alherin. Don haka shi yasa muka ce yanzu zai fara mugunta, ni kuma in ƙarasa. Gobe kuma sai in fara alheri, shi ya ƙarasa. Ai an raba daidai ko? Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, Allah Ubangiji ya datar da harshenka da zuciyarka. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji daga gare ka. Allah Ubangiji ya sa al'umma ta amfana da wannan karatu, kuma ya zama darasi da kuma wato sanadiyya ta amfana gare mu duniya da lahira. Allah ya shiryar da mu, Allah ya raba mu da mugunta. Bismillah, akramakallah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka. Kamar yadda doktor ya gabatar, darasi ne da an ɗebi watanni masu yawa a baya ana sa shi, zai yiwu, zai yiwu, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Yau gashi Allah ya nufi gudanar da shi a cikin wannan masallaci namu mai albarka, cikin wannan makaranta na Federal Polytechnic namu a nan Bauchi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Kamar yadda doktor ya ambata, yau 13 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1444, wadda yau 3 ga watan 5, 2023 miladiya. Kamar yadda malam ya ambata, darasinmu na yau za mu tattauna ne akan muguntar ɗan adam ko munanan halayen ɗan adam. Mugunta wata sifa ce da Allah ya haramta ta akan kowane bawa daga cikin bayinsa. Mugunta hali ne mai muni da ba al'ummar da za ta zauna lafiya, al'amarinta ya daidaita, dole har sai ta yaƙi wannan halin ko ɗabi'ar a tsakaninta. Yana daga cikin manufofin shari'ar Musulunci shine yaƙar mugunta a cikin al'umma, domin yana daga cikin ad-daruriyatul khams, waɗannan manyan manufofi guda biyar da addinin Musulunci ya zo domin tabbatar da su a tsakanin bayi, ta yadda rayuwar al'umma ba zai taɓa daidaituwa ba har sai.
An samu daidaituwar waɗannan al'amura. Daga ciki akwai hibzul nafs, akwai hibzul mal, tsare rayukan mutane, tsare dukiyar mutane, wadda mugunta tana kishiyantar tsare rayuka, tana kishiyantar tsare dukiyar mutane. Akwai hibzul akal, tsare hankulan mutane. Mu'amala da dukkan abin da zai gusar da hankalin mutane shi ma mugunta ne. In ka ga mutum na sai da wiwi, mugu ne. Idan ka ga mutum na ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, mugu ne, domin mummunar manufa yake da shi akan al'umma. Rayuwar al'umma ba zai daidaita ba, ba za ta kai zuwa ga tudun mun tsira ba, har sai ta yaƙi waɗannan munanan halaye, miyagun halaye a tsakaninsu. Shi yasa da Allah ya zo siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya kore duk wata sifa ta mugunta tattare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mugunta suna ne gamamme na kowane irin cutarwa zuwa ga bayin Allah. Ana mugunta ta hanyar furuci, ana mugunta ta hanyar harce. Mugunta yakan kai har dabbobi, mugunta yakan shafe su. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa innaka la ala khuluqin azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa innaka la ala khuluqin azim, kana bisa waɗansu ɗabi'u, halaye na daraja masu girma, in ji Allah. Wadda aka ce wannan shine manzonsa, haka siffarsa take, jagoransa haka siffansa take, kuma ba zai dace da duniyarsa da lahirarsa ba har sai ya bi tafarkin wannan jagora nashi, wannan manzo nashi, wannan annabi nashi. Kaga ba zai taɓa zama mugu ba a rayuwarsa. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki ce, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum.
لقد من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Allah ya ce wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqad ja'akum rasulun. Allah ya ce wani irin manzo ya zo muku. Ma'ana zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani al'amari ne babba wanda yake ɗauke da haske ma al'umma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wani manzo ya zo muku, wannan manzon daga jinsinku, azizun alaihi ma anittum, wannan manzo yana mishi nauyi, yana damunsa, yana kuntata mishi duk abin da zai cutar da ku. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai cutar da ku al'umma yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yahudawa da Allah ya zo siffanta halayensu, Allah sai ce waddu ma anittum.
ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Farko Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattakhidhu bitanatan min dunikum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا، لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Allah ce kar ku riƙi aminai na ciki, Allah ce daga cikin waɗanda suke waje gare ku. Ma'ana kar ku riƙi aminai waɗanda za su san sirrinku daga cikin kafirai, in ji Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku riki aminai waɗanda za su san sirrinku, Allah ya ce daga cikin kafirai. La ya'lunakum khabalan, Allah ce ba da su yi ƙasa a gwiwa ba wajen shirya muku kowane irin sharri. Waddu ma anittum, Allah ya ce sun yi burin duk abin da zai sa ku a matsala, abin da zai cutar da ku. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah sai ya ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku a matsala, ya cutar da ku, ya zama kunci gare ku, yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce to wannan manzo shi ya zo muku, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, yana da tsananin kwaɗayin alkhairi gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, ga jin kai da tausayawa ga duk wani mu'mini. Idan muka duba irin waɗannan ayoyi, abu na farko da Allah ya mana bayani game da addininmu, addini ne na rahama, addini ne na tausayawa. Duk wata sifa ta mugunta Allah ya kore ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, don shi ne jagoran al'ummar, kuma haka ake so al'ummar ta yi koyi da shi. A wani gu Allah ya ce fabima rahmatin minallahi linta lahum.
من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fabima rahmatin minallahi linta lahum. Allah ya ce tsabar rahamar Allah ce. Allah ya ce sai ka zam kana sausautawa, kana tausasa ma al'ummarka. Duk mu'amalar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi da wani, zaka samu mu'amalar akwai tafshi a cikinta. Allah ce to rahama ce ta Allah. Fabima rahmatin min Allah, saboda rahamar Allah, jin kai na Allah, linta lahum, sai ka zam kana tausasa ma al'ummarka. Sai Allah ya ce walau kunta fazzan, Allah ya ce inda ka zam mai busasshen hali, walau kunta fazzan, inda ka zam mugu, ghalizal qalbi, mai busasshiyar zuciya, lamfaddu min haulika, Allah ce da sun watse a jikinka. Jama'a mun fahimta? Fa'fu anhum, Allah ce ka dinga musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, ka dinga shawara da su cikin al'amurra. Allah ya ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah, duk lokacin da ka himmatu domin tinkaran wani abu, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogara zuwa gare shi. Jama'a mun fahimta? Irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, wadda aka fara ambatonsa da sifofinsa da kore waɗannan miyagun halaye gare shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inda za mu tsaya a nan a ce annabinka, manzonka, wadda shine jagoranka, wadda aka tilasta maka koyi da shi, dukkan waɗannan miyagun sifofi an kore gabarinsa, ashe cewa ka kwaikwaye shi, ana so ka yi rayuwa ne ba mugunta a cikin rayuwarka. Ana so rayuwarka ta zama rayuwa ce da take da tsafta, rayuwarka ta zama rayuwa ce da take ɗauke da alkhairi. Ba wata al'umma, ba wata al'umma da za ta kai zuwa ga gaci dole sai ta yaƙi mugunta a tsakaninta. Waɗannan munanan ɗabi'u dole sai mun yaƙe su a tsakaninmu, mun fidda su a tsakaninmu tukunna al'umma ta samu sararawa ta kuma fuskanci inda ta nufa, ta kuma isa zuwa ga kowane irin nasara na duniya da lahira. Yana daga cikin kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana a cikin Alkur'ani domin mu nisanci halaye na mugunta da cutar da 'yan uwanmu.
Da musguna musu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la yaskhar qaumun min qaumin. Allah ce kar wani sashi daga cikinku su dinga isgili ma wani sashi. Jama'a mun ji? A dube shi a ce ai ɗan dako ne. La yaskar qaumun min qaumin. Allah ce kar waɗansu daga cikinku su dinga izgili ma waɗansu daga cikinku. Me yasa? Saboda wannan izgilin zai cutar da waɗanda aka musu izgili ɗin. Ka kalli abin da Allah ya fara da shi, isgili. Ba a je maganan ka ɗauki adda ba, ba a je maganan ka yi kidnapping ɗinsa ba, ba a je maganan ka tsare shi ka mai fashi da makami ba, ba a je maganan ka cire makami ka ƙwace mishi wayansa ba. Allah ce la yaskar qaumun min qaumin. Kar wani sashi daga cikin ku in kun yi imani da Allah, Allah ya ce ya dinga zolaya yana izgili masashi. A ambace shi da wani abu domin a musguna mishi, domin a kaskantar da shi, domin a nuna shi walakantacce ne. Ka rabu da shi, mai gadi ne. La yaskar qaumin min qaumin. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kar sashin ku kuna masu imani kuna musulmai ya dinga isgili masashi. Allah ya ce asa an yakunu khairan minkum, asa an yakunu khairan minhum. Allah ce ta yiwu waɗanda ake ma isgilin su zama su ne mafi alkhairi a wajen Allah akan waɗanda suke musu isgili. Duk wani matsayi da ka gan shi, duk wani matsayi da ka gan shi, matsayi ne na shaka tafi. Waye mai matsayi, waye mai kima, waye mai daraja, wannan sai an yi tashin alkiyama. Allah ya siffanta alkiyama da khafidatun rafi'a, tana kaskantar da waɗansu, tana ɗaga waɗansu. Wani a duniya ba kowa ba ne zai zama yallaɓoi ne idan an yi tashin duniya. Wani yallaɓon ne idan aka yi tashin alkiyama ya zama walakantacce ba kowa ba. Allah ya ce to ta yiwu waɗanda kuke kallon su ba kowa ba, waɗanda kuke kallon su kaskantattu ne, Allah ya ce ta yiwu sun fi ku alkhairi a wajen Allah. Kasan wannan kallon kaskancin ne zai sa akwai wadda in ya shiga falon wani bai sai zauna a kujera ba. Abokan Alhaji za su zo su zauna. Duk wani wadda shi a tunaninsa mai daraja ne zai zauna akan kujera, amma shi wani bai sai zauna ba. Me yasa? Saboda shi yana zaune akan kujera. To me kuma kujera? Asa an yakunu khairan minhum. Allah ya ce ta yiwu waɗanda ake ma isgilin su zam su ne mafi alkhairi akan waɗanda suke isgilin. Allah sai ya ce wala nisa'un min nisa'in, haka mata kar sashi su dinga isgili masashi. A ce ai yar wanke wanke da shara ce, Allah ce kar kuma junanku, ku mata, kar kuma junanku izgili, kar a yi zambo ma wata daga tsakaninku. Asa an yakunna khairan minhunna, ta yiwu waɗanda ake ma izgilin ya zam sun fi alkhairi a wajen Allah akan waɗanda suke musu izgili ɗin. Allah sai ya ce wala talmizu anfusakum. Allah ce kar ku dinga cutar da junanku. Wala talmizu anfusakum, kar ku dinga aibata kawunanku, ma'ana kar ku dinga aibata junanku, kar ku dinga cutar da junanku. Duk wani abu da za ka yi wani ya cutu da shi, Allah ce kar ka yi. Wala tanabazu bil alqab. Allah ce kar ku dinga jifan junanku da laƙubba masu muni. Ka kira wani da wani laƙabi wadda in ya ji ransa zai ɓaci, ba zai ji daɗi ba, don ka musguna mishi. Bi'sa lismul fusuqu ba'da iman. Allah ya ce tir da sunan fasikanci bayan imani. Kun yi imani da Allah, ka yarda dan uwanka ne musulmi ne, ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, ga sunansa da yake so a kira shi da shi, ka ambace shi da wani lakabi don ka musguna mishi ko ka cutar da shi. Allah ce tir da waɗannan sunaye. Wa man lam yatub fa ulaika humul fasiqun. Allah ce wadda bai tuba ba, to duk wadda bai tuba ba, Allah ce wadda suka ci gaba da jifan junansu da irin waɗannan sunaye laƙubba ko musguna musu ko musu izgili, Allah ce fasikai ne. Sai sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ijtanibu kathiran min zanni. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato wa mutane. Kaga abu kaza, ka zaci kaza. In ka tashi zato ma ɗan uwanka, ba za ka zaci wani abu na alkhairi tattare da shi ba. Ijtanibu kathiran min zan. Allah ya ce ku nisanci da yawa na zace-zace, munanan zato da kuke ma mutane. Inna ba'da zanni ithmun. Allah ya ce sashin waɗannan zace-zace, Allah ya ce da kuke yi, Allah ya ce sabon Allah ne, laifuffuka ne, za su jefa ku zuwa ga halaka ne. Inna ba'da zanni ismun, sashin waɗannan zato da kuke ma bayin Allah, Allah ya ce fa laifi ne, sabon Allah ne, sharri ne, sakamakonsa yana da muni a kanku. Allah sai ya ce fala tajassasu, kar ku dinga bin diddigin yan uwanku. Duk wanda zai bi diddigin wani domin ya gano laifuffukansa, me yake so ya mishi? Sharri. Idan ba sharri ba, menene a cikin bin diddigin ɗan uwanka? Ba kuma kai jami'in tsaro ne don ka gano wani abu da ake nema ko ake zargi na laifuffuka akan al'umma ko kuma akan jama'a ba. Wala tajassasu. Allah ce kar ku dinga bin diddigin 'yan uwanku domin ku bibiyi laifuffukansu, domin ku yaɗa waɗannan laifuffuka ɗin. Wala yaktab ba'dukum ba'da. Allah ce kar kuma sashi ya dinga giba na sashi, kar sashi ya dinga gulman sashi, mutum ya tashi a saka maganganu masu muni a kansa. Ku dubi irin sifofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kiraye mu mu kaurace musu. Dukkan waɗannan sifofi idan ka kalle su, magana ne da ake yin su a baki. Jama'a mun fahimta? Ba a kai matakin hannunka ya kai zuwa kan ɗan uwanka da niyyar cutarwa ba. Dukkan abin da waɗannan ayoyi suka zo da shi, waɗansu ayyuka ne da furuci ake yin su a cutar da bayin Allah. Allah ce duk ku nisance su. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi maitan? Allah ya ce yanzu ɗayan ku ya so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Fakarihtumuhu. Allah ya ce kun ƙi ku ci naman ƴan uwanku bayan sun mutu, amma kuna cin naman su suna raye a gaba gare ku. Wattaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun.
Allah masani ne game da duk abin da kuke aikatawa. Bayin Allah, irin waɗannan ayoyi su ma suna nan a cikin Alƙur'ani wurare da yawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kiraye mu. Duk wani aiki da bawa zai yi, duk wani aiki da bawa zai yi, matuƙar zai cutar da wani ɗan uwansa, Allah sai da ya kirayi sunan masu imani ya ce ku ƙaurace ma waɗannan ayyuka. Kar ka yi izgili ma ɗan uwanka. Ka duba inda za a kalli izgilin sai a ce ai bayi cizo bayi duka, magana ce kawai, in yi haƙuri zai wuce. Allah ya ce kar ku yi, kar ka jefe shi da wani lakabi, kar ka yi gibarsa. Duka maganganu ne waɗanda a baki ake yin su, ba su isa zuwa ga gangan jiki su cutar da gangan jiki. Allah ya ce ku nisance su. Ina zuwa ga ayyuka waɗanda suke kaiwa zuwa ga cutar da ɗan uwanka kai tsaye. Kuma irin waɗannan ayyuka, bayin Allah, yana daga cikin ayyukan da suke haramta wa mutum ya mori hatta ibadunsa. Mutum zai iya ya bauta ma Allah dogon lokaci, ya ɗauki lokaci yana bautan Allah, yana ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah, waɗannan munanan ɗabi'u ko halaye su zama sanadiyar lalacewar waɗannan ayyuka ko tafiyansu yadda ma'abucinsu ba zai amfane su ba. Ya tabbata a cikin hadisin Muslim, waɗansu cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba shi labarin wata baiwar Allah: inna fulana tuqimu laila wa tasumu nahar wa taf'al wa tasaddaq. Suka ce, ya manzon Allah, wacce tana sallatan dare, qiyamul layl, tahajjud ba sassauci, ma'abuciyar azumin nafilfili, wa taf'al, tana aikata kaza, karatun Alkur'ani baya wuce ta, kula da zumuncinta baya wuce ta, aiki kaza na alkhairi baya wuce ta, sadaka baya wuce ta, wa tu'zi jiranaha bilisaniha, amma tana cutar da makwabtanta da harshenta, da harshenta, ba da hannunta ba, ba da hannunta ba, da harshenta. Fakala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ce, la khaira fiha, hiya min ahlin nar. Annabi ya ce ba alkhairi tattare da wannan matan, yar wuta ce. Sai da suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tsayuwan dakanta akan ibada, wadda aka ce ƙiyamun laili ma'abucinsa ne, ai an wuce maganan kuma sallolin farilla. Azumin nafilfili al'adarsa ne, ai an wuce azumin farilla. Sadakoki, ayyukan alkhairi, duka sai da aka lissafa waɗannan ayyuka a gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce amma tana cutar da makwabtanta da harshenta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba alkhairi tattare da wannan mata. Annabi ya ce kuma tana daga cikin 'yan wuta. Jama'a, muna fahimta? Ka dubi ayyukanta, ka kwatanta ayyukanta da ayyukanka, kuma ka kalli mummunan aikinta da amsar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayar a kanta. Qalu, suka ce, ya Rasulallah, fulana tusalli maktuba, akwai kuma wacce ita kuma tana kiyaye sallolin farilla, ma'ana sallolin nafila ita ba ma'abuciyar su ba ne. Wata saddaq bi athwar, tana sadaka da ɗan cikui ɗinta. Wala tu'zi ahadan, amma ba ta cutar da kowa. Annabi ya ce hiya min ahlil janna. Annabi ya ce yar aljanna ce. Annabi ya ce yar aljanna ce. Jama'a, mu yi kanmu nasiha, mu yi kanmu faɗanta nasu. Ka bar majalisai Duniya, majalisai na holewa da yawa, majalisai na ilimi ma ba su wofanta da gulmace-gulmace da jifan mutane da irin waɗannan abubuwan da Allah ya ambata kar a yi a tsakanin muminai ba. To amma ka kalli girman wannan hadisi. Wannan matan ma'abuciyar sallar dare ce, wannan matan ma'abuciyar azumin nafilfili ne, wannan matan ma'abuciyar sadakoki ne, wannan matan ma'abuciyar nau'ukan ibada ne, tsayayyiya ce akan bautar Allahnta, amma tana cutar da makwabtanta da harshenta. Annabi ya ce ba alkhairi tattare da ita, kuma 'yar wuta ce. Aka ambaci wacce abinda take kiyayewa sallolin farillanta, takan yi sadaka da mafi ƙarancin abin da ta mallaka, amma ba ta cutar da kowa. Annabi ya ce 'yar aljanna ce. Jama'a, mun fahimta? Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tambayan sahabbansa: "Atadaruna mal muflis?" Kaga yanzu wannan abun da matan nan take yi na cutar da makwabcinta ya sa ta rasa waɗancan ibadu da take yi. Ya zam Annabi ya kore alkhairi ga barinta, sannan ya tabbatar da cewa 'yar wuta ce. Kaga wannan dogon ibada, tsayuwa akan ibada da ta yi da rashin kamewa daga waɗannan sifofi munana na cutar da bayin Allah, sai ya zam ya hana ta ribatan wancan tsayuwa da ta yi akan waɗancan ibadodi. Annabi ya tambayi sahabbansa alaihi salatu wassalam: "Atadaruna mal muflis?" Annabi ce: "Kun san wane ne muflis, fallashashe, matsiyaci?" Kalu, suka ce: "Al-muflis fina man la dirham lahu wala mata." Suka ce wadda yake matsiyaci, iya abin da muka sani, wadda bayi da kuɗi, bayi da kaddara, ba kuɗi ba kayan kuɗi. Kada sai ce musu: "Innal muflisa min ummati", fallashashe, muflis a al'ummata, mai ya'ati yawmal qiyamati bi salati wa siyamin wa zakati. Annabi ya ce muflis a cikin al'ummata shine wadda zai zo da salloli masu kyau, azumummuka masu kyau, ya yi zakka mai kyau, wa ya'ti qad shatama hadha. Annabi ya ce sai dai zai zo ya zagi wancan, wa qadhafa hadha, ya yi ƙazafi ma wancan, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wancan, wa safaka dama hadha, ya zub da jinin wannan, wa daraba hadha, ya bugi wannan. Amma ayyuka kam tsayayyu ya zo da shi. Kaga wannan hadisi yana ƙarfafan wannan hadisin matan: sallolinka, azuminka, zakkanka, ibadodinka, matuƙar baka kame ga barin cutar da bayin Allah ba, to za a yi warwasonsu yadda ba za ka amfani su ba. Annabi ya ce za a zo da shi gaba ga Allah ranar alkiyama, a ɗiba daga cikin kyawawan ayyukan abamawa ne, a ɗiba daga cikin kyawawan ayyukan abamawa ne, a ɗiba daga cikin kyawawan ayyukan abamawa ne. Annabi ya ce idan kyawawan ayyukan sun ƙare, babu su, to sai a ci gaba da ɗebo miyagun ayyukan waɗanda ya cutar. Annabi ya ce ana ɗora mishi saboda hakkokinsu da yake kan shi. Annabi ya ce daga nan a ja shi a kai shi wuta. Dukkan waɗannan ababa da muka ambata, 'yan uwa, dole ka kalli abin ta fiskar da za ta amfane ka. Idan har waɗannan nassosi da muka ambata, Annabi ya ce mutum zai zo da sallah, zai zo da azumi, zai zo da zakka, zai zo da ayyukan alkhairi, amma duk da waɗannan ayyukan alkhairi zai zo muflis a ranar alkiyama. Kuma me ya ja mishi? Annabi ya ce shine zagin wancan, ƙazafi ma wancan, cin dukiyar wancan, zubar da jinin wancan. Annabi ya ce in dai aka kawo shi, to waɗannan ayyuka da ya zo da shi za a ɗiba a basu.
Ka sake nazarin wancan hadisin, matar da ayyukanta da aka siffanta wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da yadda kai tsaye Annabi ya ce yar wuta ce. Me yasa? Saboda wannan fallasan shine zai tabbata a kanta. ‘Yan uwana masu albarka, dole sai mun yarda mu al'umma ce masu karɓan canji. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi zuwa ga kira, Allah ya kira, ya aiki manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira al'ummar, lalacewar da duniya ta yi a wancan lokacin ya ɗara lalacewar da yau duniya take ciki. Amma da yake sun yarda al'umma ce masu canzawa, a cikin waɗannan takaitattun shekarun suka dawo wata al'umma abin sha'awa a duniya. Duk wani abu da za ka yi ka cutar da wani, dokta, wannan abun mugunta ne. Haka kawai yau ka je ka faɗi magana akan wani, sanadiyar jin wannan magana yau ya kwana a cikin damuwa, to kai mugu ne. Ka je ka shirya wani abu za ka cutar da ɗan uwanka, ka ɗaga mishi hankali ta hanyar furucinka ko aikinka. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi yake cewa: la tahasadu wala tanajishu wala tabagadu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikwana. Annabi ya ce kar ku dinga hasada wa junanku. Yana daga cikin mummunan manyan halaye na mugaye shine hasada. Hasada, daga lokacin da ka ji zuciyarka ta fara sosawa akan wata ni'ima da Allah ya ma wani, to ka gaggauta tuba da komawa zuwa ga Allah. Wannan abun da ka fara ji a ranka, ƙarshe zai iya haramta maka lahirar. Daga lokacin da ka ji, ka san wani yadda muke zaunan nan, ko wani ne zai yi magana ransa na ɓaci, bayi so ya ji muryan wani. Inda wani zai ɗaga hannu ya yi tambaya, ɗaga hannun da zai yi, tambayan da zai yi, shi sai ya ba shi haushi, kuma shi ma bai san me ya mishi ba, shi ma bai san me ya mishi ba. Yana faruwa ko bai faruwa? La ta hasadu. Annabi ya ce kar ku yi junan ku hasada. Duk wadda kaga wata ni'ima tattare da shi, ka yi addu'a da fatan alkhairi. Duk abin da ka ji a ranka, kar ka biye ma wannan abu. Hasada tana daga cikin halaye manya-manya na mugaye. Duk wadda ya sarkafu da wannan cuta ta hasada, to wadda yake ma hasadan zai iya a yau ya ji za a kashe shi, kuma ya yi murna da shirya za a kashe shi. Idan abun ya kai matuƙa, zai iya ya sa hannu a kashe shi. Annabi ya ce la ta hasadu wa la tanajishu. Annajish shine loba ɗan uwanka. Malamai suka ce kaya ne za a mai farashi, sai ka zo ka ƙara farashin da gangan don ka loɓa kwastoma ko ka loɓa mai kaya. Abun ya kamata farashinsa naira 10,000 ne, sai ka zo ka taya 12,000. Ba kuma ka zo da niyan saya ba ne. Shi mai kaya idan ya ji an taya 12,000, duk wanda ya zo ba zai sayar mishi 10,000 ba. Kai kuma dama ba sayan ka zo ba, mugunta ce kawai. Duk wanda ya zo kan kayan zai ce mishi ai 12,000 ma aka taya. Ko kuma ka taya 12,000 don ka loɓa wadda zai zo ya saya. Yin haka mugunta ne ko ba mugunta ba ne?
Annabi ya ce wala tanajashu, kar ku dinga loba yan uwanku. Duk wani abu da ka san idan ɗan uwanka musulmi ya shiga za a rutsa da shi, kar ka bar shi shiga. Kar kuma a shirya wannan abun da kai. Wala tabagadu. Annabi ya ce kar ku dinga gaba tsakanin wannan na gaba da wannan. Za ka samu wa da ƙani, wa da ƙani, waɗansu ubansu ɗaya, kai akwai waɗanda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun fi shekara 7 ba sa magana. Wannan ya hana 'ya'yansa alaƙa da gidan wannan, wannan ya hana 'ya'yansa alaƙa da gidan wannan. Annabi ya ce ku musulmai kar ku yi haka. Wala tadabaru. Annabi ya ce kar ku juya ma junanku baya. In ce ka yi hidimanka, ni ma in yi hidimana. Annabi ya ce kar ku yi haka. Kar ka ce ma 'yan uwanka musulmai ko wani ɗan uwanka musulmi ka yi hidimarka in yi hidimana. Allah ce kar ku yi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yi haka. Wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd. Annabi ya ce kar kuma sashi yayi ciniki akan cinikin sashi. Wani ya kasa yana cinikin, kana da buƙatar abin, kar yana cikin cinikin ka zo ka shiga cinikin. Me yasa? Saboda haka zai rura wata wuta ta gaba a tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Al-muslim akul muslim. Allahu akbar. Annabi ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ka duba wancan hadisin Muslim, annabi ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi ya ce musulmi da ya amsa sunan musulmi shine wadda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan harshensa da hannunsa. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Annabi ya ce musulmi wadda ya amsa wannan suna na musulmi shine wadda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan harshensa, suka kuɓuta daga cutarwan hannunsa. Annabi ya ce al-muslim akul muslim la yazlimu. Annabi ya ce musulmi bai zalunta musulmi, musulmi bai zalunta musulmi. Musulmi ya cuci musulmi, annabi ya ce akwai magana abu. Dole sai musuluncin ya yi ƙasa, ya zama ba cikakken musulunci ba ko ba cikakken imani ba kafin ya iya cutar ɗan uwansa musulmi. Kamar cewa da Allah ya wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Allah ce ba zai yiwu mumini ya kashe mumini ba da gangan, da kuskure, da kuskure, amma da gangan Allah ya ce a mumini ya kashe ɗan uwansa mumini da gangan, Allah ya ce a baya yiwuwa. In kuma kaga haka to imanin ya taɓu. La yazlimuhu. Annabi ya ce musulmi bai zaluntar musulmi, musulmi bai zaluntar musulmi. Wala ya hakiruhu. Musulmi bayi raina ɗan uwansa musulmi. Ka kalli reni, reni, kana ma wani musulmi kallon kaskantacce, walakantacce. Ka san hannu wannan musafaha da za a yi, akwai wadda bai isa yi hannu da wani ba, kowa zai zo, amma irin su wani da wani ba sai su ba shi hannu ba. Gaisuwa su gaisa hannu da hannu, ko ka yadda ko kar ka yadda, saboda kana mai kallon kaskantacce ne. Shi ma saboda ya yadda a gaban ka shi kaskantacce ne, idan ya koma wajen abokansa ai zai mika musu hannu. Annabi ce musulmi bayi kaskantar da dan uwansa musulmi, bayi mishi kallon kaskantacce walakantacce. Yayi imani da Allah, yayi imani da abin da kai imani da shi, yayi imani da Alqur'ani, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya ce to musulmi bayi rena dan uwansa musulmi.
Wala yakhzuluhu, bai tabar da dan uwansa musulmi. Yana gani za a ritsa da shi, ya kau da kai ya wuce. Wani kuma da shi za a shirya gadan zaren a shigar da dan uwansa. Da shi za a shirya gadan zaren ma dan uwansa musulmi. Annabi ya ce wa kunu ibadallahi ikwana, ku zan bayin Allah yan uwan juna, ku zan bayin Allah yan uwan juna. Musulmi baya cutar da musulmi, bai zaluntarsa. Musulmi bayi rena dan uwansa musulmi. Musulmi bayi tabar da dan uwansa musulmi. Attaqwa hakuna, annabi ya ce tsoron Allah a nan yake. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat, ya nuna kan kirjinsa sau uku. Annabi sai ce bi hasbi imri'in min ash-shar an yahkira akahu al-muslim. Ya ishi mutum ya zama gangariyar masharranci. Annabi ya ce ya rena wani dan uwansa musulmi. Ya ishi mutum masharranci, masharranci. Annabi ya ce ya rena dan uwansa musulmi. Yan uwa masu albarka, dukkan waɗannan ababa da muke ta ambatawa, da ka ga wani abu ne da kai kake musu kallon kamar ƙanana, amma ka dubi yadda shari'a ta juyar da hankalinka zuwa ga girmansu da muninsu. Mun karanta hadisi, annabi kita man ashara ila akihi bi hadida fa innal mala'ikata tal'anhu. Duk wanda ya nuna dan uwansa da makami, mala'iku suna tsine mishi albarka har sai ya daga. Annabi ya ce ko da dan uwansa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ma'ana ko da wasa ne, ko da wasa ne mutum ya ɗauki danko ya ja kaman zai harbi mutum, kaga wadda aka nuna zai noke, ko ya ɗauki wani abu, ko da mashin ko da mota, ba a wasa wa musulmi da shi, ka yi kansa da mashin ko da mota. Annabi ya ce duk wanda ya nuna ɗan uwansa da makami, mala'iku suna tsine mishi albarka. To wannan fa da wasa ne, ina kuma da gaske kake yi? Ina da gaske kake yi? Ɗaya daga cikin matan da aka yi kidnapping ɗinsu bariya tana ba da labarin tafiyan da suka yi. Ɗaya daga cikin 'yan uwa da yake ba mu labarin kai tsaye yake gaya min yadda abin ya faru. Shi an zo an ɗauke shi a cikin gida da shi da s tana da ciki kusan wata 9. Kwanansu 30 daidai a hannunsu. Ita matar tana magana, suna tafiya, wani daga cikin waɗanda aka ɗiba ɗin bayi da lafiya. Suna tafiya, sun yi tafiya ya fi na awa 4, sai ya tsuguna. Suka ce ya tashi, ya ce musu ya gaji ba zai iya tafiya ba. Sai ɗayan ya sa bindiga sai ya harbe shi. Sai ya tambaye su ya ce ko kuma akwai wadda ya gaji? Sai suka ci gaba da tafiya. Annabi ya ce da wasa, da wasa wani ya nuna ɗan uwansa da ƙarfe da wasa, mala'iku da su tsine mishi albarka. To ina kuma da gaske, ina kuma da gasken ya aiwatar? To shi yasa duk abin da ya shafi in kisa ne, idan duka ne, in wani cutarwa ne, za ka samu a cikin Alkur'ani idan Allah zo magana sai dinga wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kayukanku. Allah sai nuna maka ran dan uwankan daidai yake da ranka. Kashe shi kashe kanka ne. Nan da ya ce wala talmizu anfusakum, kar ku dinga aibata kayukanku. Ai kaga ba wanda zai zo ya zauna ya hau zagin kansa da kansa, amma zagin dan uwanka ko ƴan uwanka ai zagin kanka ne. Waɗannan ɗabi'u ‘yan uwa sun yi katutu a tsakaninmu. Ka bi waɗannan ayoyi ɗaya bayan ɗaya, kuma ka zauna kama kanka da kanka hisabi, kama kanka da kanka nasiha tsakani da Allah. Tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin.
Yau izgili, izgili har ɗaliban ilimi, domin akwai wadda yake ganin daga kansa ilimi yake, duk wadda yake ƙasa da shi jahili ne. Daga kansa ne ilimi yake. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda yake ƙasa da shi to jahili ne. In karatun Ƙur'ani ne haka, duk wanda bai iya irin nashi ba shirme ne. Duk wanda bai iya fassara irin nashi ba jahili ne. To dukkan waɗannan ababa mu bi su ɗaya bayan ɗaya, ka yi nazari akan kanka da kanka, ka kalle su kuma ka kalla ta fiskar ka fahimta domin ka gyara abubuwan da kake na giba, cin naman mutane. Domin akwai wanda yake jara'a ce aini ko a gabansa dan faɗa. Wannan ba shine ma'anan fassarar gulma ba. Ba gulma shine abin da ka faɗa bayan idon mutum ba. Annabi ya ce zikiru akaka bima yakra. Kawai ka ambaci wani abu akan dan uwanka bayi so ko yana zaune, ba wai sai a bayan idonsa ne gulma ba, ko a gabansa ka faɗa, in wannan abun da ka faɗa bayi so, annabi ya ce kayi gibansa. Ka dubi ababen da kake faɗa na giban mutane. Sannan dukkan waɗannan ababa da muka ambata, mafi girman abin da zaka ma kanka nasiha da shi shine ka dubi waɗannan abubuwan da kake za su fa baka matsala akan ibadarka, za su fa baka matsala akan wancan waje. Inda ya kamata ka kalla kenan. An zauna an zagi wannan, an faɗi mummunan magana akan wancan, an yi kasafi ma wancan, an jefi wancan da abin da aka jefa. Duka ka kalle su, ka kalli waɗannan hadisai da muka ambata da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna sun zama sanadiyar lalacewar ayyukan alkhairin ma'abutansu. Kar ka yadda ka yi wata rayuwa da za ka cutar da wani daga cikin 'yan uwanka musulmi. Sannan ka sani duk abin da ka yi da ayyukanka na alkhairi za a warware a biya waɗannan zalunci da mugunta da ka aiwatar akan 'yan uwanka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya saka da alkhairi. Dan uwa Dr. Ashir da kusan shine jagoran gabatar da waɗannan darussa, Dr. Allah ya saka da aljanna. Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara maka basira. Jajircewa da kake akan irin waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ya sa mu yi tarayya cikin ladan waɗannan ayyuka, Allah kuma ya sa karɓaɓɓu ne a wajen Allah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.